Tare da Taskar Farin Wata. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Farin Wata, wanda a ciki ne muke kawo muku manyan kanun labarai da suka wakana a nan gida Najeriya hamma da ƙasashen ƙetare. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda ke kasancewa da ku a kowane makon. A cikin shirin Taskar tamu ta wannan makon ma ɗauke da labarai ne da rahotanni kamar haka. Za ku yi cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke magidancin nan da ya killace matashin nan ɗan kimanin shekaru 37 har na tsawon shekaru 7. Sannan za ku cewa a jihar Katsina, gwamnatin ta ce za ta yi hanyoyin da ya dace domin ganin ta lalo masu taɓin hankali ko ta ba su kulawa ta musamman. Yayin da a jamhuriyar Nijar kuma aka fito da wata sabuwar hanyar sarrafa fata, kasanto cewa fatar ta yi faɗo tasa a ƙasa. Waɗannan labaran da ma sauran wasu sunanan zuwa a cikin shirin Taskar, amma fa sai mun fara da takaitattun labaran duniya.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gargaɗi al'umma da su guji yin kausassan kalamai ko yaɗa labaru marasa sahihanci da za su iya tayar da zaune tsaye. Jami'an hulɗa da jama'a na hukumar Dr. Peter Afunanya ya yi wannan gargaɗin a jawabin wata takardar yaɗa labarai da ya fitar a birnin Abuja. Ya ce tun a ranar 27 ga watan Yuni, hukumar ta ankarar da al'ummar ƙasa ire-iren ƙullen da wasu manyan mutane marasa kishi suke yi domin kawo hargitsi don su cimma wata manufa ta kashin kansu. Yanzu kuma sai labaran ƙetare. Gwamnatin ƙasar Ireland ta sanya hannu kan yarjejeniyar mayarwa da gwamnatin Najeriya iro miliyan 5.5 daga cikin kuɗin da tsohon shugaban ƙasar Janar Sani Abacha ya ajiye a cikin asusun bankin ajiyar ƙasa. Ministan Shari'ar Ireland Helen MC ta ce shirin mayar da wa Najeriya kuɗaɗen ya biyo bayan hukuncin kotu wadda ta ba da umarnin yin hakan a shekara ta 2015. Helen MC ta bayyana cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ta rufe asusun ajiyar a shekara ta 2014 bayan da wasu lauyoyi daga Najeriya ke wakiltan gwamnatin ƙasar suka tuntuɓi gwamnatin Ireland. Wannan sanarwar ta kawo ƙarshen dogon lokacin da aka ɗauka wanda ya ƙunshi binciken ƙasashen duniya dangane da rufe asusun ajiyar tsohon shugaban ƙasar Najeriya da ke ƙunshe da kuɗin da ya zarce sama da dala biliyan 1. Firaministan Indiya Narendra Modi ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take ta fara haɗa rigakafin cutar corona da zarar masana kimiyya sun bayar da daman yin haka. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa suna nan suna shirin yadda duk wani ɗan ƙasar Indiya zai samu wannan rigakafin cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kuma ce a shirye suke su samar da rigakafin mai ɗumbin yawa. India ce ta huɗu a yawan masu cutar corona a duniya, inda sama da mutum 49,000 suka mutu sakamakon cutar, kamar yadda ƙididdiga daga Jami'ar Johns Hopkins ta nuna. Duka-duka dai iya labaran namu kenan. Abubakar Adam Funtuwa, gare ka.
To madalla Rukayya Basha. Jami'an 'yan sanda a jihar Kano sun ceto wani matashi ɗan kimanin shekaru 32 mai suna Ahmad Aliyu, wanda mahaifinsa da kuma kishin mahaifiyarsa suka kulle shi na kimanin shekaru 7. Wannan matashi dai an gano shi ne a unguwar Farawa a babban layi da ke Mariri Kwatas a karamar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. Tun dai wannan bawan Allah bidiyoyi da kuma hotunan shi suka zagaye kafafen sada zumunta na zamani. A cikin binciken da aka gudanar, binciken ya nuna cewa matashin ya kwashe kwanaki babu abinci, babu ruwan sha, amma kuma yana shan fitsarin da ya yi. Domin jin cikakken rahoton, wakilinmu a jihar Kano Sharif Ahmad ya haɗa mana rahoto na musamman akan wannan lamari, ga kuma rahoton nashi.
Mahaifinsa da kishiyar babarsa sun ɗaure shi ne zargin cewa ya fara shaye-shaye tare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wata mata mai suna Rahama da ke zaune a Farawa Babban Layi, unguwar Mariri, wadda ke ƙungiyar yaƙi da daƙile munanan abubuwa a tsakanin al'umma ta ASBP, ta kai wa 'yan sanda rahoto a Farawa. Yayin da 'yan sanda da 'yan ƙungiyar ta ASBP suka isa gidan, kishiyar babar Ahmad ta ce baya gida. Hakan ya sa suka yi kukan kora suka tsunduma a cikin gidan domin su lalubo shi. Tuni 'yan sanda sun damƙe mahaifin da kishiyar babar tasa, kuma aka tafi da Ahmad zuwa asibiti. Shi dai wannan matashi Ahmad Abdulrahman, wanda aka fi sani da suna Na Mama, Tuni an garzaya da shi asibiti domin kula da lafiyarsa tare da ci gaba da gudanar da bincike kan wannan al'amari. Mun samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya mana ƙarin haske game da wannan al'amari.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano na sanar da al'umma cewa ranar 13 ga watan 8 2020 da misalin ƙarfe 11:15 na dare, mun samu rahoto cewa wani mai suna Aminu Farawa ya kulle ɗansa mai suna Aminu Ahmad ɗan kimanin shekaru 30 na tsawon shekaru 7 a garejin mota a cikin gidansa da ke unguwar Farawa, ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan jihar Kano, ba tare da kulawa ta abinci ko ta lafiya ba. Bayan mun samu wannan ƙorafi, tuni mun tura 'yan sandanmu na kankace kwabo, wanda a wannan daren aka kuɓutar da shi tare da garzayawa da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin gari. Daga bincikenmu na farko, mahaifin ya amsa da cewa shi fa ya kulle yaron ne na tsawon shekaru 3 kawai saboda ya fara shaye-shaye, wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarnin dawowa da wannan korafi babban sashen bincike da ke Bompai don a faɗaɗa da kuma kammala bincike, sannan a gurfanar da wannan mai laifi a gaban kotu.
Sharif Ahmad Sidi Sani Mai Nage, Farin Wata TV daga Kano a Najeriya.
To madalla, a jihar Katsina kuma gwamnatin jihar ce ta ce za ta ci gaba da lalubo hanyoyi domin inganta rayuwar mutanen nan masu taɓin hankali. Kwamishinan al'adu da wasanni na jihar Katsina, Sani Aliyu Ɗanlami, shine ya shaida haka. Jim kaɗan bayan kwashe kimanin mutane 19 da aka yi daga kan titunan jihar wanda suke da taɓin hankali. Wakilinmu a jihar Katsina, Abdulrahman Kabir Jani, na ɗauke da ƙarashin rahoton. A jihar Kebbi kuma, a daidai lokacin da 'yan ta'adda ke ƙoƙarin gurgunta harkar sha'anin noma, sai dai kuma wasu daga dama daga cikin manoma na kokawa akan yanda masu gari ke ƙoƙarin ƙwace gonakansu. A ƙaramar hukumar Bunza ta jihar Kebbi, a ƙauyen Murna, wasu iyalai sun zargi cewa mai garin na ƙoƙarin ƙwace musu gona. Kamar yadda za mu ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Umar Afanda ya haɗa mana.
Malam Umar a ƙauyen Marina cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bunza ya shaida wa tawagar manema labaru da suka ziyarci ƙauyen domin tabbatar da lamarin cewa wani magaji na mata na unguwar Sa'ida da uban ƙasar Geza na yunkurin ƙwace masa gona. Malam Umar Marina ya ce duk da cewa mai martaba sarkin Kabin Argungu ya taɓa shiga tsakanin wannan lamarin shekara 8 da suka gabata, ganin cewa mahaifinsa da wanda ya sayar wa mahaifinsa gonar duk sun rasu, sai maganar ta koma sabuwa.
Waɗanda suke so su ƙwace min gona, magaji na mata na anguwar Sani da Ahmadu uban ƙasar Geza. To sun aiko min da takarda a kan gona, sun amshe ta bata ga hannuna, gona ta hukumata. To su a hukuma don su sun ka aiko min da ita, suka ce gona tana zama.
Wa rubuta takarda?
Wanda ya rubuta takarda shi magaji na anguwar Sani, sai aiko da takardar.
Shi kuwa limamin Marina, wanda ke matsayin shaida a lamarin da ya shafi jiya da yau a ƙauyen Marina, ya karyata magana cewa gonar ta hukuma ce.
To yau tun lokacin da ya saye ta zuwa yau shekara 32. Sa'an nan gonar tan ni na san mai ita. Ba gaskiya ne ba cewa ta gwamnati ta ko ta a ce ta hukuma ta, ba gaskiya ne ba.
Uban ƙasar Geza, Alhaji Ahmed Sani, sarkin gabas na Geza, ya ce ko kaɗan wannan wurin da ake rigima a kai baya saisuwa kuma ya fi ƙarfin gado.
A hakikanin gaskiya mu ba mu taɓa ƙwace ma wani wuri ba, asali sai dai mu ba da. Wannan da ya kawo ƙorafin cewa a ƙwace mishi, za mu ƙwace mishi wuri, mu ba mu ƙwace wurin shi ba, wurinmu ne. Saboda asalin wannan wuri hurumi ne kuma boundary ne na tsakanin ƙasar Bunza da ƙasar mu. Sannan ya shigo ya ci abinci. Sannan duk wanda a cikin ƙasarmu wanda yake bisa ga boundary ya san wannan wuri na hukuma ne, ba ainihin wurin shi ne, saboda hurumi ba a gado ba a saidawa.
Sarkin gabas da Geza ya kuma roƙi al'umma da su riƙa yi wa sarakuna adalci maimakon ɓarnar suna da shaci faɗi a lokacin da kuma su ne ba sa da gaskiya. Daga birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, Umar Afanda Muhammad, labarun Farin Wata.
A jihar Sokoto kuma, a wani taron da wata ƙungiyar fahimtar da al'ummomi a tsakanin addinai ta shirya, sun bayyana cewa zaman lafiya da barin kowa ya addinin da yake so shine tubalin gina ƙasa. Mahalarta taron, wanda yawanci shugabannin addinai ne, sun bayyana cewa akan samu rashin fahimta tsakanin mabiya addinai, musamman yadda ake suka aƙidan juna. Ga dai ƙarin rahoton daga bakin wakilinmu Musa Yusuf Sanyina daga jihar ta Sokoto.
Taron dai da ƙungiyar Search for Common Ground mai hankoron wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma ta shirya, da ya samu halartar wakilai daga addinin Musulunci da na Kirista, da zummar ƙara wayar da kan al'umma domin su san damar da tsarin mulkin ƙasa ya baiwa kowa ya yi addinin da yake so ba tare da tsangwama ba. Lantana Yusuf ita ce jami'ar ƙungiyar Search for Common Ground da ke Sokoto, ta ce babban gurinsu shine jama'a su zauna lafiya bisa ga karantarwar addinai da kuma tanade-tanaden dokar ƙasa. Sau da dama dai mabiya addinan ke samu saɓani saboda rashin fahimta akan buƙatocin ɗariƙunsu. To ko irin waɗannan tarukan za su ƙara samar da fahimtar juna?
So idan aka ce ana da wata dama ko wata ƙungiya ko wata ma'aikata, ko kuma za mu iya cewa wata ƙungiya mai zaman kanta wanda aka samar, wanda ya haɗa mutane ko manya-manyan limaman addinin Musulunci da na Krista, ko shugabannin addinin Musulunci da na Krista, wanda suke haɗuwa akai-akai suna tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa tsakanin su mabiyan addinan, to zai ba da gudunmawa ainun wajen ƙoƙarin wayar ma al'umma da kai na buƙatar da ake da ita na girmama juna, sannan kuma a fahimci, kowa ya fahimci haƙoƙin shi na addini da kuma haƙoƙin ɗan uwansa na addini, na wancan addini, sannan kuma ya girmama waɗannan haƙoƙi, kuma ya kasance mai ɗa'a da biyayya ga dokokin addinin shi, wanda kowane addinai, duk waɗannan guda addinan guda biyu sun zo da buƙatuwar girmama addinan mutanen da suka bambanta wajen addini.
Kowaye yake a bakka ka yi addininka. Abin da doka kasa ya ce kenan, yana a can cikin constitution na Nigeria. Don haka nan abin da muke haɗi kuma abin da wannan ƙungiya ta kawo mana, ta zo ta koya mana shine tun da dokan kasa ya ce haka nan, me yasa mutane ba za su bi abin da dokan kasa ya ce ba?
A yayin taron dai an buƙaci a ƙara fitowa da dokoki ta yadda jama'a za su fahimci addinansu, inda shugaban kwamitin lamuran addini na majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Abubakar Shehu Shamaki Yabo, ya ce za su ƙara ba da goyon baya a wannan ɓangaren.
Shugabannin addinai ya kamata su zo su ƙara haɗa kai, su zauna domin su fito da hanyoyi mafi inganci, mafi nagarta, waɗanda za a ɗauki matakai za su karantar da magoya bayansu buƙatar da akwai na a zauna lafiya da samun haɗa kai da ci gaba a cikin wannan ƙasa. Wannan wata ƙungiya ta Search for Common Ground ta shirya irin waɗannan domin ta kawo haɗin kai da zama lafiya a cikin ƙasa. Saboda haka majalisar dokoki ta jihar Sokoto a shirye take duk sadda wasu shugabannin addinai suka fito da wani tsari wanda suke gani zai kawo zama lafiya da ci gaban wannan ƙasa, majalisar dokoki a shirye take da ta fito da duk wata doka da aka buƙata ta yi domin samun haɗin kai da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu.
An dai bita akan yadda za a ƙara ilmantar da mabiya addinai akan su fahimci juna saboda a ƙara samun salama da adala a cikin al'umma. Daga Sokoto, Musa Yusuf Sanyinna, labaran Farin Wata.
Mai martaba Sarkin Anka, shugaban ko majalisar masarautu ta jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Ahmad Muhammad, ya bayyana gamsuwarsa akan tsarin nan da aka fito da shi domin tunkarar matsalar tsaro wata addabi arewa maso yammacin Najeriya. Sarkin ya bayyana hakan ne a yayin da ya kai ziyara a sabon sansanin da aka gina na musamman wanda yake a karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ita dai wannan runda an mata lakabi ne da suna Sahel Sanity. Domin jin cikakken rahoton, ga wakilinmu Musa Mai Lafiya daga Zamfara.
Mai martaba Attahiru Muhammad Ahmad ya ziyarci sansanin ne bisa karɓa gayyatar da aka yi wa sarakunan Zamfara da na Katsina domin ganewa idanuwansu irin tanadin da aka yi da zimmar tinkarar 'yan bindiga da suka addabi wannan yanki. Bayan kammala zagayen sansanin, wanda shine mazaunin shirin na soji mai suna Sahel Sanity, Sarkin Zamfaran Anka, wanda ya yi bayani a madadin sarakunan, ya nuna gamsuwarsa akan abin da ya gane wa idanuwansa.
Na nuna godiyarmu a madadin sarakuna da kuma mai martaba Sarkin Katsina da aka gayyace mu a wannan wuri domin mu gane ma idanunmu shirye-shiryen da sojojin Najeriya ke yi domin tunkarar Matsalolin tsaro da suka shafi wannan yanki na Najeriya. An kewaya da mu, mun ga kayayyakin aiki, an yi mana bayanai da sauransu. To mafi bayanan da muka yi mafi yawansu ba na jarida ba ne, ba na jama'a ba ne mun gani. Amma mun gamsu da ainihin shirin da muka gani, idan aka ba su cikakken goyon baya da abubuwan da suke buƙata, to babu ko kaufi cewa za su yi nasara da wannan abu.
La'akari da girman matsalar rashin tsaro a wannan ƙasa, mai martaban ya yi kira da a ƙara yawan jami'an tsaro da kuma kayan aiki domin kaucewa ƙorafi daga ɓangaren jami'an na tsaro.
Matsalolin da suka taso na tsaro sun girma ƙasa Najeriya, sun fi ƙarfin a ainihin jami'an tsaro, domin babu yankin da babu matsala. Duk Najeriya babu yankin da zai sha ba zai suke lafiya ba. To wannan ya yi ma ainihin jami'an tsaro mai yawa, abin ya yi ƙarfin su. Sai sun ƙara ainihin yawan mutane da kayan aiki. Sannan kuma abubuwan da suke buƙata ya dogara ga ainihin manyan-manyan na gwamnati. To sun duk magana da suke yi, muna son a aiwatar da ita na zahiri, a samar musu da kayan aiki da abubuwan da suke buƙata. Idan suka yi nasu ya rage gare mu gani cewa ba za mu gani. In suke suna son kaza kuma su zama za su yi aiki da shi. Saboda yanzu mu jira mu gani me gwamnatin tarayya ko me 'yan siyasa, shugabannin siyasa ne suka yi game da ainihin biyan buƙatun da jami'an tsaro ke nema.
Tun farko dai jami'i mai kula da yada labarai na shirin na Sahel Sanity ne, Captain Y Ibrahim, ya gabatar wa sarakunan da duk wani tanadi da rundunar ta soji ta yi a wannan sansani. Musa Mai Lafiya Mada daga Gusau, labaran Farin Wata.
A jihar Kaduna kuma an buɗe babbar kasuwar jihar ne wadda ta kwashe kimanin watanni 4 zuwa 5 a kulle, a ƙoƙarin da gwamnatin ta ce tana yi da yaƙi da cutar coronavirus. Sai dai koyaya 'yan kasuwan suke ji a wannan albishir da aka yi na buɗe wannan kasuwa? Daga jihar Kaduna ga wakilin mu Haruna Ibrahim Nasarawa ɗauke da ƙarshen rahoton.
Babbar kasuwar ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wadda ta kwashe kimanin watanni 4 zuwa 5 a rufe tun bayar ɓullar cutar nan ta coronavirus. Gwamnatin jihar Kaduna ta ba da umarnin buɗe kasuwar a wannan rana ta Juma'a sakamakon koke-koke da 'yan kasuwar suka daɗe suna yi na buƙatar gwamnatin ta yi haka. To koya 'yan kasuwar suka ji da wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka, matakin buɗe kasuwar a matsayin na gwaji kamar yadda ta bayyana?
Ana Rulwan Abdullahi. Kuma babban abin da na yi farin ciki ƙwarai da buɗe kasuwar nan. Na yi farin ciki ƙwarai da buɗe, sai dai abin bakin ciki yadda muka ga kayayyaki sun lalace na mutane. Ɗazu nan abokan aikin ku sun zo nan wurin suna dibawa, wallahi ba ka ga kayayyakin da suka lalace ba. Don haka muna kira ga gwamnati, gwamnati ta taimaka.
Sunana Sanusi Sani, kuma ni ɗan kasuwa ne a cikin Central Market. A gaskiyan al'amari, abubuwan da gwamnati mana gaskiya ba mu ji daɗi ba, duk da yake da ƙarshe tun da riga an buɗe, amma za mu yi fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tare da mu. Amma da Allah muna kira ga mutane, duk abubuwan da suka faru a baya, don Allah su yi addu'a, Allah ya sa hakan ya zama shine mafi alkhairi a tare da mu. Da Allah mutane a dan rage yawan ko zage-zage da ake yi, domin ba wani abu da zai samu bawa wanda ba Allah ba ne ya riga ya karanta. Dukkanin wayannan abubuwan da gani sun faru a cikin kasuwan nan, abu ne wanda yake Allah ya riga ya karanta shi, ba yanda za a yi, haka Allah ya riga ya kudurta. To don Allah mutane mu ci gaba da addu'a kawai, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tare da mu.
Wannan da mataki gwamnatin bata ɗauke shi ba sai da ta sanya matakan kariya da kuma tanadar da ababen da ta bayyana wanda zai taimaka gurin kare yada ita wannan cuta ta COVID-19. Alhaji Shehu Usman Dauda shine shugaban wannan kasuwa. Mun ji ta bakinsa domin jin irin tanaje-tanajen da suka yi dangane da matakin da gwamnatin ta bayyana.
Sai robobin zuba ruwa masu famfo a jiki, mun sai wannan na'ura ta thermometer na gwada zafin jiki, mun sai abubuwa da dama da sabulai. Sannan muka tabbatar da cewa mun samar da mutanen da za su dinga kulawa don ganin cewa an bi waɗannan ka'idoji.
Haka Alhaji Shehu Daudawan ya yi ƙarin haske bisa ga ƙorafe-ƙorafen 'yan kasuwa na irin asarar da suka tafka.
Taɓa yin ainihin mutuwar faɗuwar guzuma irin wanda aka yi na wannan karan ba. 'Yan kasuwa hakika sun tsinci kansu cikin wani irin hali. Ɗan kasuwan da bai taɓa tsammanin ma zai shiga wannan halin ba, Abin ya faru saboda kamar yadda na faɗi, an dogara ne da sai an fito a nemi abin da za a kai ma iyali. To wannan karan an zo an rufe kasuwa watanni 4 ba fita, to an shiga cikin wani irin yanayi wanda gwamnati sai ta shigo kuma cikin gaggawa ta zo ta tada mutane daga cikin irin kwantawan da suka yi domin a ci gaba da al'amura yadda ake yi da.
Wannan da ya kasuwa wadda aka buɗe ta a ranar wannan Juma'a, kasuwa ce wadda ta gudana a cikin ruwa, kuma ga irin yadda kasuwar ta kasance dangane da asarorin da 'yan kasuwar suka tafka, wanda ya kasance wasu kayayyakin mantar da su ana zub da su a bola. Haruna Ibrahim Nasarawa, labaran Farin Wata.
A nan kuma ƙungiyar gwamnonin yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ce ya kamata jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar Boko Haram, musamman a yankunan da ba a iya shiga sakamakon cewa wannan ƙungiya ta mamaye wannan yanki. Wannan kiran ya fito ne ta bakin shugaban ƙungiyar gwamnonin ta yankin arewa maso gabashi, Farfesa Babagana Umara Zulum, bayan wani mitin da aka yi na tsawon awanni 8 tsakanin gwamnonin jihohin Gombe, Bauchi, Adamawa da kuma Yobe. Daga Maidugurin ga rahoton wakilinmu Atiku Galadima.
The armed forces should intensify effort to secure hard-to-reach areas in the region and ensure safe access to farmlands.
Gwamnan jihar Borno kenan ke cewa rundunar sojin Najeriya ta ƙara ƙaimi a wajajen da ke da wuyar shiga sanadiyar rikicin Boko Haram, ta yadda manoman yankin za su samu damar zuwa gonakinsu ba tare da barazana ko ɗarɗar ba. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar cike giɓin da ke tsakanin 'yan sanda da kuma sojoji ta hanyar ba wa 'yan sandan makamai na zamani da kayayyakin aiki don gudanar da aikin su kamar yadda ya dace. Zulum ya ƙara da cewa akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara himma wajen yaƙi da talauci da rashin aikin yi tsakankanin al'ummomin yankin arewa maso gabas. A cewar ƙungiyar gwamnonin yankin arewa maso gabas ɗin, za su yi aiki tare wajen samar da ayyukan ci gaba, musamman a fannin bunƙasa haƙo man fetur, ma'adanan ƙasa, samar da kamfanoni masu zaman kansu da bunƙasa harkokin noma.
The forum pledged to work together to foster regional integration, growth and development, especially in exploitation of its oil and gas potentials, mineral resources, agriculture and industrialization.
Ƙungiyar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kammala ayyukan da ta soma a yankin da ma waɗanda aka yi watsi da su a baya ta hanyar ba da kwantiragin su ga waɗanda suka cancanta kuma za su iya yin aikin, inda ta ce ya kamata gwamnatin tarayya ta kammala aikin samar da hasken wutar lantarki da ta soma a garin Mambila tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnonin jihohin don tabbatar da hakan. Ƙungiyar gwamnonin ta kuma ce za ta yi aiki da hukumar kula da al'amuran yankin arewa maso gabas, wato NEDC, don tabbatar da ci gaba a yankin.
Forum supports the management and board of the Northeast Development Commission and agreed to work together in producing comprehensive strategic master plan for the region that will ensure sustainable development.
Baya ga haka, Zulum a bayaninsa ya ce za su taimaka wa shirin gwamnatin tarayya na yaƙi da bara a kan tituna da sabunta karatun tsangaya da nufin kawo ci gaba mai ɗaurewa a yankin. Ƙungiyar ta kuma zaɓi Farfesa Umara Zulum, gwamnan jihar Borno da ya jagorance ta a matsayin shugabanta na tsawon shekaru 2 nan gaba, inda ta ce za ta gudanar da taronta na gaba a ranar 7 ga watan Nuwamban 2020 a garin Yola, babban birnin jihar Adamawa. Atiku Galadiman daga Maiduguri, Najeriya.
Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare, inda a jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da aka samu faduwar kasuwar fata a faɗin ƙasar, sai dai kuma an yi wani taro ne domin yadda za a inganta amfani da ita wannan fatan a faɗin ƙasar ta Nijar. To a daidai wannan lokaci, masu kallo, zan haɗa ku da labarin wasanni tare da Abdulbasit Haruna. Abdulbasit Haruna, gare ka.